بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a wannan rana ta Asabar 22 ga watan Rabiul Awwal, ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 23 ga watan April 2022. A tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar yake cewa ƙul, faɗa musu ya Rasulallah, ce ne da su ya Rasulallah, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun kasance kuna ƙaunar Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Idan kuka yi wannan, yuhibbukumullah, Allah ta'ala zai so ku, zai ƙaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai kuma gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Kul, faɗa musu ya Rasulallah, ati'ullaha war rasula, ku ba Allah, ku bi ma'aikin Allah. Fa in tawallau, idan suka juya suka ba da baya ga barin biyayya ga Allah, ga barin biyayya ga manzon Allah, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah ta'ala baya son kafirai. Wannan ayar ta farko, kul in kuntum tuhibbuna Allah, al-Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin kibarut tabi'in, da kuma wasu daga cikin salaf, suka ce dalilin saukarta waɗansu mutane ne a wannan lokacin suka yi da'awa ta ƙaunar Allah, suka yi da'awa na cewa su suna son Allah. To sai Allah ta'ala ya jarraba su, ya sa musu wani sharaɗi wanda idan suka yi wannan sharaɗin suka cika shi, cika shin shi zai gwada cewa ƙwarai kwa da gaske suna son Allah. Menene wannan sharaɗin da za su cika? Shine biyayya ga manzon Allah, ittiba'ur rasul, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai tabbatar da da'awarsu cewa suna son Allah. Amma idan aka gaza ganin biyayya ga manzon Allah a cikin abin da ya shafi faɗin manzon Allah, cikin abin da ya shafi ahwal, halayen manzon Allah, cikin abin da ya shafi ayyukan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, aka ga tasgaro da gazawa da koma baya a tattare da waɗannan mutanen da suka ce suna son Allah, to wannan da'awa kawai suke, ƙaunar Allah su san su da Allah ba gaske ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kul, faɗa musu ya manzan Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah. To wannan wato a shine kaman fi'ilu sharadi, idan kun kasance kuna son, shine kaman da'awar da suka yi. Wannan shine da'awar da suka yi, me cewa suna son Allah. To idan kun kasance kuna son Allah kaman yadda kuka raya, fattabi'uni, ku bi ni. To wannan fattabi'uni shine fi'ilu sharadi, ittiba'ur rasul. Idan kuka biyayya ga manzon Allah, yuhibbukumullah, to wannan shine jawabu sharadi, Allah ta'ala sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ta'ala sai ya gafarta muku zunubanku sakamakon biyayyarku ga manzon Allah, wanda kuma wannan biyayya ga manzon Allah ita take tabbatar da ƙaunar ku ga Allah. Kuma Allah ya ce wa hadhihi al-aya, wannan ayar, fiha, a cikinta akwai Wujubu mahabbatillah, wato wajibcin ƙaunar Allah. Dole ne sai an so Allah, dole ne sai an so manzan, sai an ƙaunaci Allah. San Allah, ƙaunar Allah ba mustahabi ba ne, wajibi ne, lazimi ne. Sai hakan ya tabbata daga zuciya wacce take da imani. Sannan bayan wannan, ayat tana gwada mana cewa wa alamatuha wa natijatuha wa thamaratuha, wato alama ta ƙaunar Allah, natija da ƙaunar Allah take haifarwa, sannan kuma abin da aka iya tsinka na 'ya'yan itatuwa ake cin moriya idan ana da ƙaunar Allah, shine me? Shine da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ai idan idda'aitum, idan kun yi da'awar wato hadhihi martabata al'aliyata, in kun yi da'awar wannan matsayin mai girma, menene matsayin? Mahabbatullah, ƙaunar Allah. Kaga ita ma ƙaunar Allah ai matsayi ne daga cikin matsayai, kamar yadda yake manzilatun minal manazil, wani mataki ne daga cikin matakai da bawa yakan taka, shine mataki na me? Na mahabbatullah, ƙaunar Allah. To idan kun yi da'awar wannan da kuma ar-rutuba allati laysa fawqaha rutuba, wanda babu a samanta wani matsayi daban, ƙaunar Allah ba. Idan bawa ya kai matsayi na san Allah, da kansa ya ji yana son Allah, to ya taka wani matsayi babba, tunda wannan san Allah da yake zai haifar masa da abubuwa masu yawa, wanda yake na nagarta, wanda yake na daidaita akan tafarkin da Allah yake so, wanda yake na shauki da Allah, wanda kuma zaka gan shi ba zai sakaci ba akan turbar Allah, tunda shi yanzu ya taka wani matsayi na ƙaunar Allah, ya kai wannan matsayin. Kaga wannan martaba ce al'aliya babba. Wasu suka yi da'awarta kaman abu ne mai araha. Da suka yi wannan da'awar da aka yi kawai, fala yakfi fiha mujarradu da'awa, mujarradu da'awa, kawai mutum yayi da'awa da baki ya ce mai ƙaunar Allah ne, wanda kuma wannan muhabbatullah wani mataki ne babba wanda idan mutum ya taka shi ya sha kwana. Idan kuwa mutum ya yi da'awar cewa shi fa mai ƙaunar Allah ne, shi fa mai son Allah ne, sansa da Allah ya kai zai tasirantar ya fifitar da ƙaunar Allah nan akan ƙaunar koma wane ne a nan duniya, zai fifita ƙaunar Allah akan ƙaunar duk wani abu da ya ci karo da wannan ƙaunar Allah. Kaga wannan ba ƙaramin wato matsayi ba ne, ƙauna wacce zai iya fifita iyayensa a kai, zai iya fifita wannan ƙaunar akan 'ya'yansa, zai iya fifita wannan ƙaunar akan matansa, zai iya fifita wannan ƙaunar akan danginsa, zai iya fifita wannan ƙaunar akan dukiya da ya tanada, zai iya fifita wannan ƙaunar a masakin tardaunaha. To idan ya kasance ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ya kai wannan matsayin, zai iya tasirantar da ƙaunar Allah fiye da dukkan dangogon waɗannan abubuwan wanda ake son su. Zai iya fifita wannan ƙaunar Allah akan mata, ‘ya'ya, da kuma harf, noma, da kuma al'an'am, dabbobin ni'ima, da kuma qanatirul muqantara min adh-dhahabi wal fidda, wancan shidan da aka ambata, aka ce zalika mata'ul hayatid dunya. To idan ya ce yana da'awar ƙaunar Allah, san Allah, ya fifita san wannan akan wayancan guda shidan, ya zai a gane? Annabi sai aka bashi ma'auni, aka ce ce ne musu fattabi'uni, ku bi ni, ni manzan Allah. Kaga a nan jarabawar take, ittiba'ur rasul. To idan aka ga ya kama tafarkin bin manzan Allah sau da kafa, to wannan san Allah nasa da ƙaunar Allah nasa da gaske ne. Amma idan aka ga shi yayi gabas, biyayyarsa da manzan Allah ta yi yamma, ko kuma shi yayi kudu, biyayyarsa da manzan Allah ta yi arewa, to ƙarya yake a cikin da'awarsa ta ƙaunar Allah. Ba ƙaunar Allah yake ba, ba san Allah yake ba. Saboda a ƙa'ida, tunda manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alai shi Allah ya turo, Shine jakadan Allah, shine kuma Allah ya ce idan kun bi shi za ku shirya. To fa ba za ta yiwu a yi da'awar san Allah, a yi da'awar ƙaunar Allah, amma kuma wannan mai da'awar a tare da shi babu ɗa'a, babu biyayya ga manzan Allah. Kaga da'awa ce kawai ta fatar baki, da'awa ce kawai wacce ta takaita ga harshe, ba da'awar gaskiya ba ce ba. Sannan a tafsir na al-Imam al-Baghawi, a ƙarƙashin wannan ayar sai ya kawo faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce na sayyiduna Abu Huraira, ruwaya ta al-Imam al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati, kowanne daga cikin al'umma ta, yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yake shiga aljanna. Kila aka ce wa man ya aba ya Rasulullah, wane ne zai ki kuwa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani, wanda duk yayi min biyayya ya bi ni, dakhala aljannata, wannan ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min kuwa, dakhala nara, ya shiga wuta. Ashe kin biyayyar manzon Allah ba kawai tana gwada maka wannan mai kin biyayyar baya son Allah ba ne. Bayan ta gwada maka baya son Allah, kamar yadda wannan ayar ta fa'idantar, abu na gaba kuma zai kuma shiga wuta a wannan nassin na hadith. Wannan hadisin ya ƙara cika mana wani bayani. Ashe wanda baya biyayya ga manzan Allah, bai bi manzan Allah ba, ayan nan ta nuna baya ƙaunar Allah. Wannan hadisin kuma ta nuna bayan baya ƙaunar Allah ba zai kuma shiga aljanna ba, sai dai ya shiga me? Sai dai ya shiga wuta. Wannan yana gwada kuma hadisin biyayya ga manzan Allah, bayan ta gwada cewa Allah yana tare da mai wannan, kuma bayan ta gwada cewa wannan mai biyayya yana ƙaunar Allah, to kuma hadisin ya nuna zai kuma shiga aljanna. Tunda ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, qila wa man ya aba ya rasulullah, qala man ata'ani dakhala aljanna. Ashe ta'atur rasul, ittiba'ur rasul tujibu sahibaha dukhul aljannati, tana wajabtawa ma'abocinta shiga aljanna, bayan kuma ta nuna determiner ne na cewa yana ƙaunar Allah. To sannan abu na biyu, wannan san Allah wanda biyayyar manzan Allah take tabbatar da shi, wanda duk yayi, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, Allah zai so ku. Ashe kaman yanda ya tabbata a hadith, wanda duk ya zo zuwa gare ni ya kusance ni zira'an ko kuma shibaran, farko ɗani ɗaya, Allah ta'ala ce ni kuma zan kusance shi zira'i ɗaya. Wanda kuma ya kusance ni zira'i ɗaya, ni kuma zan kusance shi gaba ɗaya. Wanda ya zo zuwa gare ni yana tafiya, ni kuma zan zo zuwa gare shi da sauri. Wanda ya zo zuwa gare ni da sauri, ni kuma zan zo zuwa gare shi har wala da gudu. Kaga Allah ta'ala an kai mai zira'i, an kai masa ɗani ɗaya, taku ɗaya, ya yi maka zira'i. In kai mai zira'i gaba ɗaya, in ka zo masa kana tafiya da sassarfa zai zo ma, in ka zo masa kana sassarfa da gudu zai zo maka. To mahabbatullah, wanda duk ya so Allah, wannan san Allah, ƙaunar Allah ana gane ta ne ta hanyar biyayya ga manzon Allah. Idan ta tabbata wannan soyayyar, to Allah kuma zai so mutum. Shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To idan aka samu ittiba'ur rasul, to kaga kenan mahabbatullah hasilatun, wannan ƙaunar Allah tabbatacciya ce in an samu ittiba'ur rasul. To sanda aka sami ittiba'ur rasul, aka samu kuma husulu mahabbatillah min al-abdi, tabbatar ƙaunar Allah daga bawa, to yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. To shi ma wannan irin wannan wanda yake da ma'ana iri ɗaya na ayoyi na Alƙur'ani, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, da ka gansu kuma a izzatan alal kafirin, adillatan alal mu'minin, suna da izza a gun kafirai, suna kuma da kankan da kai a gurin mu'minai. Kaga kenan san Allah da biyayya ga manzon Allah yana jawo mutum soyayyar Allah.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta zunubanku sakamakon san Allah, sakamakon biyayya ga manzon Allah. To kaga akwai magfiratu dhunub, abu na biyu kenan. Wannan wallahu ghafurur rahim. Allah kuma sai ya tadhil yayi wa ayar jelada jumla tadhiliya wacce take cewa wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah kuma mai jin kai ne. Kaga mai yawan gafara ne shine zai gafarta zanuban naku. Kaga ka gafara daga gurin mai yawan gafara babban sha'ani ne, gafarar mai yawan gafara, al-maghfira min ghafurir rahim, gafara daga wanda yake mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Daga nan ne al'allama as-Sa'di yake cewa labudda min as-sidqi fiha, ba makawa sai an samu gaskiya a cikin da'awa ta cewa ana son Allah. Wa alamatu sidqi, alaman nan ta cewa gaskiya ne son Allahnka shine ittiba'u rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi jami'i ahwalihi, a cikin dukkanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fi aqwalihi wa af'alihi, fi usuliddin wa furu'ihi. Aga kana bin manzon Allah a cikin zantuttukansa, a cikin ayyukansa, kana bin manzon Allah a cikin usuluddin, ginshikan addini, da ganka kana bin sa kuma cikin furu'iddin, resunan addini, fi zahiri wal batini, kana biyayya ga manzon Allah a zahiri, kana biyayya da shi a baɗini, kana jin nauyinsa, kana jin cancantar a yi masa biyayya saboda Allah ne ya aiko shi kuma ya cancanci wannan biyayya. Famanitta ba'ar rasula, wanda duk ya bi manzon Allah, dalla ala sidiki da'awahu mahabbatillah, wannan yana nuni a bisa gaskiyar da'awarsa na cewa yana ƙaunar manzon Allah. Sannan kuma wa ahabbahu Allah, Allah kuma zai so shi. Wa ghafara lahu dhanbahu, Allah zai gafarta masa zanubansa. Wa rahimahu, Allah kuma zai ji kansa. Wa saddadahu, Allah kuma zai miƙar da shi fi jami'i harakatihi wa sakanatihi, a cikin dukkan motsinsa, a cikin dukkan lafawarsa, Allah zai shiryar da shi. Sannan kuma ya ce wa man lam yattabi'ir rasula, wanda duk bai bi manzon Allah ba, falaysa muhibban lillahi ta'ala, wannan bai zamo masoyin Allah ba, ƙarya yake, ƙarya yake. Innal muhibba liman yuhibbu muti, haƙiƙa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, masoyi mai biyayya ne ga wanda yake so. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaje yana da'awar soyayyar manzon Allah, ka same shi kuma baya bin manzon Allah, da'awa ce. Saboda masoyi yana yin biyayya ga wanda yake so, shine innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mai yin soyayya ga wanda yake soyayya zaka same shi yana biyayya. To sannan li'anna mahabbatallahi, saboda ita ƙaunar Allah, tujibu lahu ittiba'a rasulihi, lalle ƙaunar Allah za ta wajabta wa wannan mai ƙaunar biyayya ga jakadan da Allah ta'ala ya aiko. Ƙaunar Allah za ta wajabta wa mai ƙaunar Allah bin manzon Allah. Abin suna tafiya tare ne. Fama lam yujad zalika, abin da ba a samu hakan a ciki ba, dalla ala adamiha, yana nuni a bisa rashin ita ƙaunar Allah. Wa annahu kadhibun, mai da'awar kuma makaryaci ne. Wa in idda'aha, ko da ya da'awar san Allah din, ma annaha ala taqdiri wujudiha ghairi nafi'a biduni shartiha, tare kuma cewa ita akan in aka kaddara samuwarta amma ba a ga kuma ta yi amfani ba, ba tare ba ta amfani in ba sharaɗinta. Idan aka yi da'awarta ba a ga sharaɗinta ba na biyayya ga manzon Allah, to ba ta da amfani. Wa bi hadhihi al-aya, to da wannan ayan ne yuzanu jami'ul khalq. Wa bi hadhihi al-aya yuzanu jami'ul khalqi, gaba ɗayan halitta akan wannan ayar ake auna su. A cikin halitta kat wanda ya maka da'awar cewa yana ƙaunar Allah, auna shi akan wannan ayar. Idan ka gan shi sau da kafa yana biyayya ga manzon Allah, ƙaunarsa da Allah gaske ce. Idan ka gan shi abin da Allah ta'ala, abin da manzon Allah ya ce ayi, abin da manzon Allah ya aikata, ahwalur rasul, Sun yi gabas, shi kuma ya yi yamma, kuma ya ce ma yana ƙaunar Allah. To kaga a gun awo kai ka san darajar da zai ɗauka. Fa'ala hasbi hazzihim min ittiba'ir rasul, gwargwadon kasan da mutum ya samu gurin biyayya ga ma'aikin Allah, ya kunu imanuhum wa hubbuhum lillah, haka imanin mutane yake kasancewa, haka gwargwadon ƙaunar mutane ga Allah yake kasancewa. Sannan ya ce wa ma naqasa min zalika naqas, abinda duk ya tawaya a gurin biyayya ga manzon Allah yana gwada tawayar mutum a gurin ƙaunar Allah. To sannan ya ce Allah ta'ala ya ce qul ati'u Allah, ka ce musu ku ba Allah, war rasula, kuma ku bi manzon Allah. To kaga idan ka duba wannan ayar, ba a ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasul ba, qul ati'u Allah war rasula. Kaga ar rasul ma'tufun ala ismil jalala, an jona shi ne kawai akan sunan Allah. Qul ati'u Allah war rasula, kaga ati'u guda ɗaya aka yi amfani da shi. Ati'u Allah, Allah maf'ulun bihi li fi'li ati'u, ar-rasula maf'ulun bihi li fi'li ati'u, ar-rasula ma'tufun ala ismil jalala, ba a ware wa kowanne fi'ilinsa daban ba, dan a nuna maka me girman biyayya ga manzon Allah. Saboda haka kafa lin nabiyyi sharafan an qarana Allahu da'atahu ma'a ta'atihi, saboda Allah ya haɗa ɗa'arsa ga ɗa'an manzan Allah a fi'ili ƙwaya ɗaya, ati'u, ba tare da ya ƙara ware wani ati'u ɗin daban ba. Bai ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ce ati'ullaha war rasula kawai, aka jona shi mubasharatan ba'da al-fi'li, ko kuma mubasharatan ba'da dhikri ismil jalala, bayan an ambaci ismil jalala. To sannan sai ya ce fa in tawallau, idan kuka juya baya, idan suka juya baya a cikin wannan qul ati'u Allah war rasul, kaga mukhatab ake magana, ka ce ku ba Allah, ku bi manzan Allah. To ba a ce ma fa in tawallaitum ba, idan kuka juya baya, sai kuma aka samu al-iltifatu, wato sai aka samu al-iltifatu min al-khitabi ila al-ghaiba. Fa in tawallau, idan suka juya baya, ba idan kuka juya baya ba, tunda an ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ana magana ne da ku ala sabilil khitabi. Wannan kuma fa in tawallau ala sabilil ghaiba, kaga wannan iltifat min al khitabi ila al ghaiba a ilmul bayan na balaga, abinda yake fa'idantarwa, yana fa'idantar da wato a al khitabul jadabi, wani zance ne mai janyo hankali, zance ne wanda yake janyo hankalin mai sauraro. Sannan kuma zance ne wanda a cikinsa akwai zauk, akwai zaƙi. Zance ne kuma wanda a cikinsa akwai fasaha. Zance ne kuma wanda a cikinsa akwai al-uslub al-hakim, akwai wani usulubi na hikima. Ana cikin zance da mukhatab, abokin zance, sai aka juya zancen ya zuwa kuma ga wanda ake zancen a kansa, ghaiba kenan, kaman wanda baya nan. Wayan tawallau, idan kuka juya baya. To kaga wannan kuma ba zai sa mai karatu ya gajiya ba in ya san ma'anar abin da yake karantawa. Zai ga tiryan tiryan yayi magana qul atiullaha war rasul, an bai mukhatabuna umarni, sai kuma aka ce fa in tawallau, ba fa in tawallaitum ba, sai kuma aka canza daga khitaba aka koma gaiba. Wannan ma'anoninsa suna da yawa. Inna a'tayna kal kautsar, inna a'tayna kal kautsara, mun baka. Fasalli li rabbika, kaga fasalli kai sallah li rabbika wanhar, kaga inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangiji wanhar, sai aka ce inna shani aka huwal abtar. Wa kaga nan inna a'tayna, mun baka, mu muka baka alkautsar, maimakon fasalli lana, a'a fasalli li rabbika, kaga ba fasalli lana ba, kuma mun baka alkausara. To maimakon a ce kayi sajada ga mu da muka baka, sai aka ce kayi sallah ga Ubangijinka, sai aka tashi kuma daga kitab nan ma aka koma, sai aka tashi daga mukhatib sai aka koma kuma ghaiba nan kuma. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa, kaga ghaiba, fasawwa, walladhi qaddara fahada, duk gaiba.
Faja'alahu ghutha'an ahwa. Sai kuma aka dawo kuma khitab, sanuqri'uka, ba sayuqri'uka ba kuma. Sai aka do sanuqri'uka kuma ba sayuqri'uka ba. Kaga nan ma sai aka tashi ana ta zancen gaiba gaiba, sai kuma aka dawo mukhatib. To kaga wannan yana gwada mai karatu idan ya ɗauko salo ɗaya salo ɗaya, idan aka canza masa salo hakan ba zai sa ya kosa da karatu ba. Mai sauraro idan ya san ma'anar da yake saurara, in an ɗauko salon gaiba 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 ana yin waiwaye, kuma in aka juya aka koma kuma mukhatib, ana tafiya ana tafiya kuma sai a juya a koma kuma me, sai a juya kuma a koma a daga mukhatib mukhatab ghaib, ghaib mukhatab mukhatib. To wannan salo ne na al-iltifatu. A ilimin bayani yana fa'idantar da rashin kosawa, rashin gajiyawa, rashin kuma jin takura. Sannan kuma ana caccanzawa kamar canji ne na abinci. Yau ka ci kaza, gobe ka ci kaza, jibi ka bal. Amma idan ka dimi cin ƙwaya ɗaya, to shi ma salon idan ka tafi da gaiba kawai, babu iltifati, ba a ɗan waigawa, to sai ka ga an ƙosa. Sannan fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah baya son kafirai. To kaga nan yana gwada ashe adamu ta'atillah, adamu ta'atir rasul kufurun. Rashin da'a ga Allah, rashin da'a ga manzon Allah kafirci ne. Rashin da'a ga Allah, rashin da'a ga manzon Allah kafirci ne. Tunda Allah ta'ala ya tadhil ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya gabarin me? Gabarin da'a ga Allah, gabarin da'a ga manzon Allah. Sai ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Ashe adamu ta'atillah, adamu ta'atir rasul min al-kufri, yana daga kafirci. Rashin da'a ma Allah, rashin da'a ga manzon Allah, tunda ya ce idan suka juya baya fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah baya son kafirai. To in ka duba siyakin ayar zaka ga me suwaye kafiran. Kaga wanda suka kangare ma da'a ma Allah, da'a ga manzon Allah. Haka yake fa'idantarwa. Shi yasa tadhil jela da ake sawa, inna Allah ghafurur rahim, inna Allah alimun bil mufsidin, yana da fa'ida, yana da alaka ta kai tsaye da bayanin da aka koro. Da wannan ne sanda wasariqu wasariqatu tado faqdahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da mai karatu ya tadayil da wallahu gafurur rahim, wani balaraban kauye bai haddace gun bai ce a'a, a gyara tadayil ɗin nan, wallahu gafurur rahim, ya ce a gyara wannan tadayil rufewar da ake, a gyara shi. Sai za a yanke hannu kuma a sa gafurur rahim. To da aka duba ku ba gafurur rahim ba ne. Sai ya zama Isa dan Maryam da ya zama in tu'adhibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum, shi ma da aka yi tadayil da wa in taghfir lahum, kaga ai a fagen alkiyama ne. Kaga tadayil din sai ya cika a daidai nan gurin, irin jela. Sannan ayar azumi da ta sauka da kuma irin abin da ya shafi aikin hajji, wallahu basirun bil ibad, kaga tadayil din, wallahu basirun bil ibad, wallahu bima ta'maluna basir, wallahu basirun bima ya'malun. Duka wannan tadayil din yana da alaka da bayanin da aka koro. Idan aka ce kayi kaza ka bar kaza, kayi kaza ka bar kaza, to sai a ce Allah yana kallon aikin bayi, ma'ana in kayi ya gani, in baka yi ba ma ya gani. To sannan zaka ga idan hududullahi ne aka kawo wasu iyakokin Allah aka ce kak ku ƙetare, sai ka ji an ce ku ji tsoron Allah, Allah ta'ala mai ji ne mai gani ne. To duka wannan yadda ake rufe aya, jelar da ake wa aya, jelatta yana da tasiri, yana da alaƙa ta kai tsaye da bayanin da aka yi a ciki. Shi yasa mala ya ce wa hada amrun min Allah, wannan umarni ne ya zo daga Allah li ibadihi, ga bayinsa, bi a ammil awamir, ya ba su mafi gamewar umarna umarni. Menene ammil awamir? Wa huwa ta'atuhu wa ta'atu rasulihi, shine da'a ma Allah ta'ala da da'a ma manzon Allah, allati yadkhulu biha al-imanu wat tauhid, wanda da shine imani da tauhidi suke shigan mutum. Wama huwa min furu'i dhalika min al-a'mal wal aqwal az-zahira wal batina, da kuma abin da yake na daga furu'in tauhidi da furu'u resuna na imani na daga ayyuka da zantuka na zahiri da na baɗini. Bal yadkhulu fi ta'atihi wa ta'ati rasulihi, yana shiga cikin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah.
Ijtinabu ma naha anhu, nisanta abin da Allah ya hana, nisantar abin da manzon Allah ya hana. Li'anna ijtinabahu, saboda nisantar wannan, imtithalan li amrillah, ai wato dabbaka umarnin Allah ne. Huwa min ta'atihi, wannan kuwa yana daga da'ar Allah. Idan Allah ya ce kar kai abu, ka ki kai. In Allah ya ce kar kai kaza, in ka ki kai abun, ai kai wa Allah da'a. Idan ya ce kar kai kaza, kai abun, kai wa Allah da'a. Ashe kenan ijtinabu nawahillah min da'atillah, nisantar abin da Allah ya hana yana daga da'ar Allah. Sannan ya ce fa'ula'ika humul wanda faman ata Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzon Allah, fa'ula'ika humul muflihun, wayannan su ne masu rabauta. To ya ce fa in tawallau, ai a'radu an ta'atillah wa rasulihi, ai idan suka bijire, suka bijire, suka kauda kai, suka juya baya ga barin yi wa Allah ta'ala da'a, ga barin yi wa manzon Allah da'a, to falaysa thamma amrun yurja'una ilayhi illa al-kufr. Falaysa thamma, ai falaysa hunaka, falaysa thamma amrun, babu wani lamari kuma a wannan lokacin, yarji'una ilaihi, da za su komawa, illa al-kufr, sai kafirci, sai kafirci kawai. Bayan kafirci, wa ta'ata kulli shaytanin marid, da kuma wato biyayyar duk wani shaiɗan wanda yake mai taurin kai. Saboda faɗan Allah ta'ala, kutiba alaihi, an rubuta akan wannan bijirarren, ko kuma an rubuta akan shi shaiɗan, annahu man tawallahu, wanda duk ya jibirta lamarinsa ya so shaiɗan, fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adabis sa'ir, shaiɗan zai batar da shi, zai kuma shiryar da shi zuwa azaba ta as-sa'ir, wuta wacce take mai ruruwa, mai kunnuwa, mai izuwa. Kaga wannan abu ɗaya ki duk wanda ya bar da'a ga Allah, ya bar da'a ga manzan Allah, to za ka same shi ko dai yana wa zuciyarsa da'a, ko yana wa shaiɗan da'a. To idan ko yana wa shaiɗan da'a, an wajabta, an rubuta, an tabbatar, wanda duk yake wa shaiɗan da'a, to zai shiryar da shi ne, zai batar da shi ne, kuma zai shiryar da shi ne zuwa ina? Wutar sa'ir. To shine ya tabbata cewa wanda duk yayi wannan, to zaka ga ya tsinci kansa a wancan gwadaban. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa in tawallau fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai wanda suka ba da baya. Bari ma da baya son su, ba a nan aka tsaya ba. In aka ce baya son su, to ba wai baya son su baya kin su ba ne. Akan iya samun a ce ba a so amma kuma ba a ki, an tsaya a iyaka nan, ba a so ba a ki. To in dai kafirai ne ma, Allah ta'ala yubghiduhum, yana kin su, yana kin su, wa yamqutuhum, yana dai kin su, wa yu'aqibuhum, yana kuma yi musu uquba, ashaddal uquba, uquba mafiya tsanani. To kaga abin ba ya tsaya a iyaka sun rasa mahabba ta Allah ba ne. Bayan sun rasa mahabba ta Allah, kuma abin da ya biyo baya, Allah kuma yana kin su. Tunda da a ce sun rasa soyayyar Allah, ba kuma ki, ba so ba ki, kaga a tsakiya suke. To bayan ba son Allah, to kuma akwai kin Allah. In dai kafirai ne, akwai guraren da Allah da yawa ya gwada kinsa ga kafirai. Sannan kuma wa kana fi hadhihi al-aya al-karima, a cikin wannan ayar, bayanan wa tafsiran, akwai bayani, akwai tafsiri, littiba'i rasulihi, ga biyayya ga manzansa. Wa inna dhalika, hakika biyayya ga manzan Allah, baya biyayya ga manzan Allah bi ta'atillah wa ta'ati rasulihi, baya tabbata sai an ga da'a ga Allah, sai an ga da'a ga manzan Allah. Hadha huwa al-ittiba'ul haqiqi, wannan shine biyayya ta haƙiƙa. Kenan da wani zai da'awar ƙaunar manzan Allah, ya ce yana son manzan Allah, amma kuma baya wa manzan Allah da'a, ai abin bai cika ba. Abin guda biyu ne. Abin da ake nema ga mutum, sai ya so manzan Allah fiye da san da yake wa ɗansa, fiye da san da yake wa mutanen gari baki ɗaya, fiye da san da yake wa mahaifansa, fiye da san da yake wa kansa karan kansa. Hadisin Anas bin Malik ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilai min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Imanin ɗayan ku bai cika har sai ya zamo ni ya fi so fiye da ɗansa, fiye da mahaifinsa, fiye da mutanen duniya kacokam. Hadisin Umar bin al-Khattab ya ce wa manzan Allah, La'anta ahabbu ilai, wallahi manzo Allah kai na fi so, minan nasi ajma'i, fiye da mutane baki ɗaya, illa min nafsi, banda kaina kawai, an ji Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ba zai cika ba har sai ya zama ni ka fi so wato fiye da kanka. Sai na Umar ya zo ya ce to kai na fi so har kaina ma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, ai al'ana kamula imanuka ya Umar, yanzu imaninka ya cika, da ka fi son kanka, da ka fi so na fiye da kanka. Shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi cancanta da a ƙaunace shi, da a ba da rai, a ba da komai fansa gare shi fiye da rayuwar mu'minai. To kaga kuwa san manzon Allah ya hau san kowa har san karan kanka. To a wannan ɓangaren kenan. Sai ɗaya ɓangaren kuma, wannan ɗaya ɓangaren ya ce kuma man ata'ani da kalal janna wa man asani da kalan nar. Kaga ashe kenan mahabba biduni ta'a la takfi, kaman yanda at-ta'a biduni mahabba ita ma la takfi, sai an haɗa me at-ta'atu wal mahabba a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai masa da'a a kuma so shi. Idan aka ce tsantsar so ne babu da'a, to Abu Talib yayi wannan, Abu Talib yayi wannan, amma kuma da ba da'a bai bi manzon Allah ba, sai mahabbarsa bata yanto shi ba shi shi kadai. Shi yasa ya ce wa manzon Allah sanda ya zo gargara, a abu manzon Allah ya ce wa Abu Talib sanda ya zo gargara, qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, kalimatun, kalma ɗaya, wa hajju laka biha inda Allah, zan kafa hujja da ita gare ka a gun Allah in cece ka. Har zai faɗa, wanda suke kewaye da shi masu jinya irin su Aba Jahal suka ce masa za ka bar tafarkin Abdulmuttalib ka cika? Sai shi kuma ya ce ala millata Abdulmuttalib, na cika akan millata Abdulmuttalib, addinin nan nasu na gargajiya, a wannan ya cika. Kaga saboda babu kalma ta tauhidi wadda ita take fitar da mutum daga wuta, fitarsa daga wuta abin da ya hana wannan la ilaha illallah da bai furta ba, da kuma Muhammadun Rasulullah bai masa da'a cikin risala ba, wannan ce kawai. Sai dai ya tabbata nassi cewar za a taimakon da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa taimako, ya taimake shi, ya bashi wiqaya da himaya, ya bashi difa' bi idnillah. To za a sa masa gaushi ɗaya a tafin kafarsa, wannan gaushi ɗayan kwakwalwarsa sai ta riƙa zabalbala tana tafarfasa saboda wannan gaushin da ya taka, tana tafarfaso kwakwalwarsa tun daga farkon kafa, gaushin yake zabalbalo kwakwalwar. Wannan shine azabarsa ta dindindin. Amma fita daga wuta, rashin tauhidi shi ya tabbatar da rashin fitarsa. Kaga wannan yana gwada maka a yi taka tsantsan. Abinda zai ce zai abin da za a ce sababinsa za ka samu huludi al'abadi alqata'i a cikin wuta, abin ba a wasa da shi. Haɗa Allah da wani, bai tsarkake Allah cikin bauta ba, to wannan shi ya hana shi fita. Amma taimakon da yi wa manzon Allah ya samu wancan. Shine kuma mafi ƙarancin ahalin 'yan wuta a gun azabtarwa. To kaga abin da ya hana shi shine la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta an ba Allah ba, Muhammadu kuma Rasulullahi, Allah ne ya aiko shi. Wannan shi ya hana shi fita, wannan kuma shi ya hana shi cin moriyar ceton manzan Allah na fita daga wuta izuwa aljanna. Ko da zai samu dai wani ceto, sai dai ya samu kawai shine akhaffu ahlin nari azaban ko aqallu ahlin nari azaban, amma dai fita daga wuta sai ahalin tauhidi, sai ahalin tauhidi. Shi yasa hadisin Abu Huraira aka tambayi manzon Allah, man as'adun nasi bi shafa'atika, wane ne zai ci moriyar cetonka, zai yi farin ciki da cetonka, Zai rabauta da ceton? Sai ce man qala la ilaha illallah sidqan min qalbihi, wanda ya faɗi wannan kalmar. Saboda haka ita ce kalma babba wacce kuma ahalinta ba zai tabbata daga wuta ba. Da wannan kuma sai Allah ta'ala ce inna Allah hasdafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Na'am, Allah ta'ala ya ba da labari da zaɓin da ya yi na wasu bayan Allah zaɓaɓɓu tsarkakakku daga cikin halittarsa, wanda kuma wannan zaɓin Allah ta'ala shi ya so. Allah ta'ala ya khluqu ma ya sha wa ya khataru ma kana lakumul khiyara. Shi yake halittar abin da ya so kuma yake zaɓa, amma zaɓi baya hannunku. To daga cikin wanda Allah ta'ala ya zaɓa, Allah ta'ala ya ba mu labari cewa ya zaɓa Adam alaihi salam. Wannan zaɓin da ya yi masa, inna Allah hastafa Adama, Allah ta'ala ya zaɓa Adam. Ai Allah ta'ala ya zaɓe shi akan sauran makhalukatu gaba ɗaya. Da me ya zaɓe shi? Ya halicce shi da hannunsa. Allah ta'ala da hannunsa ya halicci Adam. Ai kaga mu sauran halitta, miji da mata suka yi aure, ruwan namiji da ruwan mace. Kaga wannan shine inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, cakuɗaɗɗe na mace da namiji, daga nan aka halicce shi. Sannan kuma zaka ga an halicce shi daga wani ruwa wanda yake ya kharuju min baini sulbi wat tara'ib, na namiji yana fita baina sulb, tsatso nan tsatso, wat tara'ib na mace kuma daga haƙarƙari yake sauka. Kaga kenan dukkaninmu mu mace ne da na namiji, ruwansu ya haɗu. Amma Adam ba haka ba ne. Adam shi daga turɓaya ne, Allah ya halicce shi da hannunsa, wanda ya bar wa kansa sani, wanda yake da alaƙa da girman Allah. Kaga wannan zaɓi ne wanda Allah ta'ala yi wa Adam. Sannan bayan wannan zaɓin da ya yi masa akan sauran halitta ta hanyar halittarsa, sannan kuma wani fakha fihi min ruhihi. Kaga sauran halitta za mu ga idan an tattara halitta a cikin cikin mahaifiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman, ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ko ba haka ba? Kwana 40 yana dugon mani, thumma yakunu alaqatan, sai ya zama gudan jini misalin kwana 40, thumma yakunu mudgha, sai ya zama tsoka misalin kwana 40. To thumma yursalu ilayhi almalaku, sai a aiko mala'ika zuwa ga wannan, fayanfakhu fihi ruha, mala'ikan sai ya busa wa mutum rai. Kaga mu da aka tattara halitta a cikin mahaifiya, wa aka aiko ya busa mana rai? Mala'ika. To amma Adam Allah ne da kansa ya busa ran. Kaga wannan ikhtiyari ne. Bima khalaqtu bi yadai, na halicce shi da hannuna Adam. Sannan kuma kaga shi ba daga mani ya canza kwana 40 gudan jini, ya canza kwana 40 tsoka. Adam ba haka ba ne, Allah ne kai tsaye ya halicce shi da hannunsa. Kaga ikhtiyar ne, zaɓi ne. Sannan mu ana aiko mala'ika ya busa rai, Adam kuma Allah ne ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi lima khalaqtu bi yadai wa khalaqtu fihi min ruhi. Kaga ikhtiyar ne guda biyu kenan. To sannan bayan wannan busa masa rai da Allah ta'ala yayi, wa amara al mala'ikata bisujudi lahu, Allah ya umarci kuma mala'iku su yi masa sajada. Wannan sajadar ta gaisuwa, wannan sajadar idan mala'iku suka yi, bautawa Adam suka yi? Wa suka bautawa? Allah. Tunda shi ya ce su yi me? Su yi sajadar. Ashe kenan sajadar su idan suka yi, Allah suka yi wa bauta ta hanyar sun masa da'a, ya sa su abu sun me? Sun yi. Sai mu ce kenan wannan al'ibada fi ta'a kenan. Akwai abu wannan a cikin Alkur'ani, alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Ay Allah ta'budu shaytan, kakku wa shaytan da'a. Kaga al'ibada fi ta'a. To Adam alaihi salam, Allah ta'ala ya sa mala'iku su yi masa sajada kuma sun masa. Kaga wannan ikhtiyari ne. Kai da aka halicce ka daga wancan ɗigo, shi daga turbaya, kai an aiko mala'ika ya busa maka rai, shi kai tsaye Allah ya busa masa rai. Kai ba a ce kowa ya gaishe ka ba, shi An ce mala'iku su gaishe shi, kuma wanda za su gaishe shi wanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saban Allah, suna kuma bin abin da Allah ta'ala ya ce, kuma su ba sa ci, ba sa sha, ba su da sha'awa, hankali suke da shi tsantsa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftaru, ba sa yankewa. To su aka ce su wa Adam sajada. Kaga wannan ikhtiyari ne ko? Wa askanahu jannatahu, ya kuma zaunar da Adam a cikin aljanna. Kai an zaunar da kai a cikin aljanna? Ba a zaunar da kai ba. Amma Adam shi duk wannan ka duba khususiya ce ta Adam, shi kadai yake da wannan, har a cikin annabawa ma zaɓi ne Allah ya yi masa. Sannan bayan wannan, wa a'tahu, sai da ya bashi min ilimi, sai da ya bai Adam ilimi wanda har an tambayi mala'iku ba su ba da amsa ba. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Kaga an bai Adam alaihi salam. Sannan kuma wal hilm, an bai Adam kaifin hankali. Wal fadl, an bai Adam fifiko ma faqa bihi sa'iral makhluqat, wanda ya fifici sauran ababen halitta. Wali hada, saboda haka ne ma faddala banihi, Allah ya fifita ‘'ya'yan Adam. Faƙala ta'ala, har Allah ta'ala ya ce wala qad karramna bani adama, mun fifita ‘'ya'yan Adam, mun fifita su. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, haka muka ɗauke su muka tafikantar da su akan tudu, muka tafikantar da su akan me? Akan teku mun ɗauke su. Sannan wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su da daɗaɗa, mun azurta su da daɗaɗa. Daga cikin abin da muka azurta su da daɗaɗa, wa faddallahum ala kathirin, sannan mun fifita su a bisa da yawa mimman khalaqana, daga wayanda muka halitta, tafdila. Kaga mun fifita su da hankali, mun fifita su da ilimi. Mimman khalaqana, ga dabbobi nan masu tafiya kafa huɗu, wasu masu tafiya kafa biyu, masu gashi, irin dangin abin da ya shafi tsuntsaye, dangin abin da ya shafi dabbobi. Kaga ba su da hankali, ba su da ilimi. Amma 'ya'yan Adam suna da ilimi, suna da hankali. Allah ya fifita su akan wannan. To kaga tunda aka yi wa 'ya'yansa ma wannan abin, shi ma dai ya shafe shi. To wannan shine ikhtiyaru Adam. Wa Nuhan, Allah ta'ala ya zaɓi Nuhu. Sanda aka fara shirka a ban kasa, aka fara lamma ubidatil asnam, sanda aka bauta wa gumaka, wa Allah ya turo? Waye awwalur rusul? Annabi Nuhu shine awwalur rusul. Amma tun zamanin Annabi Adam ai ba a yi shirka ba. Aka taho, aka taho, duk ba a yi shirka ba, sai da Adam ya bar duniya da shekara 1000, ƙarni 10, aka fara shirka, in ji athar na Ibn Abbas. Da aka fara shirka ɗin nan, akwai wasu mutane Wadda, Suwa'a, Yagusa, Ya'uka, Nasara, bayan Allah suka mutu. Don kada a manta da su, aka kakkafa mutum mutumi a gefen kabarin kowanne ɗaya a kabar, aka yi nasabi, aka kakkafa da kada a manta da mutanen. Ake girmama wannan kafa-kafan da aka yi. Zamani ya yi tsawo, mutane suka ƙare, sun mutu, 'ya'yansu suka taso, suka ci gaba da wannan girmamawa. Su ma suka mutu, 'ya'yansu suka taso, har aka fara bauta wannan mutum mutum. To kaga yanzu aka fara me? Shirka. Amma da mutane kanan nasu ummatan wahidatan, da mutane al'umma ƙwaya ɗaya ne, ubangijinsu ɗaya, abin bautarsu ɗaya, ba a shirka. Sai aka fara shirka. Fa ba'atha Allahu nabiyyina mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukan musu littafi. To wanda aka fara aikowa manzan farko da ya da'awa sanda aka fara shirka, Nuhu ne alaihi salam, shine awwalur rusul. Innahu kana kuma abdan shakura, cikin suratu al-Isra ko, subhanalladhi asra bi abdihi, haka ne, innahu kana abdan shakura. To kaga wannan zaɓin da aka yi masa yana cikin ulul azmi. Allah ta'ala ya zaɓi Nuhu a matsayin mai Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala shine ya sanya shi manzan farko a ban ƙasa sanda ubidatul authan, aka bautawa gumaka. Sannan abu na biyu, Allah ta'ala ya datar da Annabi Nuhu da haƙuri, ba kowa ke da haƙurinsa ba. Sanda idan kaga inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun azim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Kaga ya ce an ibudullaha wattaquhu wa adiyu yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. To kaga qala Nuhu rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, kaga kiransa dare da rana, walam yazidhum du'a'i illa firara.
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim. In suka ga Nuhu ma haka suke sanya nan su toshe. Idan suka yi wannan, ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahu, sai su ɗauka su lulluɓe, wastakbaru istikbara. In suka gan shi arcewa suke su canza hanya. Kaga ba kowa zai jura haƙuri ya bi su ba. Summa inni da'awtuhum jihara, haka ya kira su a bayyane. Sannan kuma ya kira su inni da'awtuhum jihara, ya kira su kuma asrartu lahum israra, ya sirranta, ya dinga bin su, ya bi su a gida, ya bi su a asirce, in sun gan shi su gudu. Sai da ya shekara 1050. Nawa kenan? 950. Wannan fa shekarun da'awa ne. Da Allah kaɗan lissafo da'awar shekara 100, ta 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 har da 50. Wannan kwanukan da'awa ne. Wannan da'awar a bayyane, a asirce, a gun tarurrukansu, ya dinga sallama da su gida, malam wane, kaji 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 kaji, ya je gidan wane a gudu, in an gan shi a rufe kai, in an gan shi a toshe kai, in an gan shi a tarwatse, a watse, a ce, amma ya bari? Bai bari ba. Ku duba kuma da yake kera jirgin nan, haka sai za su yarda magana cikin Suratu Hud, sai su ce kaga, sai su riƙa masa an koma kuma kafinta ne, da'awa kenan bata ci ba, an koma kafinta. Kaga sai ya ce inna naskharu bikum, za mu ma za mu yi muku kaman yanda kuma kuka yi mana yau. Kaga da ya gama jirgin bai san me zai ba. To kaga a ƙarshe har sai da ya ce inni maghlubun fantasir, Allah ni fa maghlub wanda aka rinjaya ne, Allah kawai yanzu ka ɗaukan mun fansa. To kaga wannan shine Nuhu alaihi salam. Kaga an bashi haƙuri, an zaɓe shi da me? Da haƙuri. Wal ihtimal, Nuhu alaihi salam yana da juriya, ihtimal, abin da wuyan mazaje baya iya ɗauka na Nuhu yana ɗauka, abin da kafasitin zuciyar baya jurewa na Nuhu yana ɗauka alaihi salam. An bashi al ihtimal, sannan an bashi ashukur, har Allah ta'ala ma ce innahu kana abdan shakura. Wa da'awa, Nuhu alaihi salam dan da'awa ne. Nuhu alaihi salam shi da da'awa kaman kifi da ruwa ne. Ka san ba a kaman tsoka da jini, ba a raba tsoka da jini. To Nuhu da da'awa haka ne. Da'awar shekara 950, da'awa ta zama jinin mai wannan da'awa din. Innahu kana abdan shakura, rajulun da'awi, mutum ne mai da'awa. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya bashi, an bashi wato tsawon lokuta na da'awa, sannan kuma an bashi zaɓi da tseratar da shi da aka yi, ya shigar da komai cikin jirgin. Sannan an zaɓe shi gurin al'igraq na wanda suka kangare masa, an dilmiya su a cikin ruwa. Sannan kuma daga cikin abin da aka bashi, Allah ta'ala ya sanya zurriyarsa su ne bakin. Duk wanda muke nan, irin kakannin kakanninmu sun shiga jirgin Annabi Nuhu. Duk wanda ka gani a duniya, duk dabbar da ka gani a duniya, irin wannan jinsinta an zaɓi macenta da namijinta an shiga da ita ruwa. Saboda haka da ya tashi shiga ruwa, sai da ya shiga da jinsin komai ƙwaya biyu da zai shiga jirgin. Idan misali saniya ce, sai ya ɗau mace da namiji, ya isa. Kaga shauran shanu halakar da su za su. Idan kaza ce, sai ya ɗau kaza ɗaya, zakara ɗaya, yayi. Idan tale-tale ne, sai a ɗau mace da namiji. Ƙuda a ɗau mace da namiji. Duk abin da kaga yana motsi sai da aka ɗau mace da namiji, shauran kuma ruwan ya game da su. Sannan kuma 'yan wannan mutanen da suka tafi, an halakar da duniya gaba ɗaya, ba wanda ya saura. Da jirgin ya sauka, sauran mutanen suka fito. To daga nan ne kuma aka ci gaba da mai sabuwar haihuwa. Kaga an samu kenan sabuwar rayuwa, kuma an samu sabuwar rayuwa. Kaga kenan tunda daga nan kuma sabuwar rayuwa ta fara, sauran an nike su. Kaga yanzu da muke zaune a nan, mu tsatsan wanda suka shiga mene? Jirgin. To kaga wannan shi ma istifa'i ne. Sannan bayan wannan sai ali Ibrahim, alayin Ibrahim. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Ala Ibrahim shine Ibrahim Khalilur Rahman. Ya ishe shi kawai mu ce zaɓin sa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. In muka tsaya a nan ma ya isa, saboda lokaci mu tsaya a nan, amma akwai su, malam duk ya faɗe su zaɓin Ibrahim. In muka tsaya kawai kulla, Annabi Ibrahim yana cikin ulul azami minar rusul guda biyar ɗin nan. A guda biyar ɗin kuma sai aka ƙara ɗaukan guda uku a cikinsu, Muhammad salawatullahi salamu alai da kuma Ibrahim da kuma Musa alaihi salam. Wa kallama Allahu Musa taklima. Sannan kuma walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, ubangijin sai ya zance da shi. Kaga Musa Allah ya zance da shi, ba wasiɗa, ba Jibrilu, kai sai zancen Allah ya ji. Kaga wannan istifa'i ne. Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma kulla. To daga ukun kuma aka ƙara ɗaukan biyu, su ne wa? Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Annabi Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah hatta khadani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Allah ni ma fa ya rikan ya ban kulla kamar yadda ya bai Annabi Ibrahim kulla. Kulla kuma tafi mahabba. Saboda haka san da Annabi Ibrahim yake wa Allah ba so ba ne na mahabba, tafi ƙarfin mahabba, kulla ce. So ne aka ce kulla, sanya ta jijiya. Saboda haka san Annabi Ibrahim da Allah so ne wanda ya ratsa duk jijiya ta jikin Annabi Ibrahim, san Allah ya shiga cikinta. Saboda haka so ne wanda ya bi jini, so ne wanda ya fi mahabba, ba mahabba ba ne, kulla ce. To kulla kuma ɗaya ake riƙa. San da Annabi Ibrahim yake wa Allah ba zai iya riƙar wani masoyi ya daidai da wannan so ba, saboda shi khalili ƙwaya ɗaya ne, habibi kuwa ana samun da yawa. To Annabi Ibrahim yana da kulla, kamar yadda kuma daga ciki ya yi layya da kansa, ya yadda an jefa shi ina? Wuta. An jefa shi wuta kuma an ce yana son wani taimako da Jibril alaihi salam ya ce kana son wani taimako? Ya ce a gurin wa? A gurin ka bana so, Allah ya fi ka sanin halin da nake ciki. Aka jefa shi. Da aka jefa shi kuma abin da ya faɗa, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ya ce kalimatun qalaha Ibrahim hina ulqiya finnar, sanda aka jefa shi wuta haka ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim haka ya faɗa. Annabi alaihi salam sanda aka yi mata taron dangi a Uhudu haka ya ce alladina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga wannan haka kalmar haka Annabi Ibrahim ya faɗa. Har yanzu kai ma idan ka tsinci kanka a tsanani kace Allah ya isan maka, da ƙarfin zuciya da sakankancewa da yaƙini da tabbas da jin cewa Allah ya isa, zai isan maka. To wannan shine Annabi Ibrahim. Sannan kuma shine duka sauran annabawa ma daga tsatsansa suka fito, a ciki hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga tsatsan Annabi Ibrahim. Sannan kuma an sanya kalmar tauhid, Allah ta'ala ya sanya ta tabbatacciya bayansa, waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. A bayan Annabi Ibrahim Allah ya wanzar da wannan kalmar. A cikin kuma zurriyarsa akwai annabawa, a cikin zurriyarsa akwai sayyidu waladi Adam nabiyina Muhammad. Fa inna Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala jama'a fihi, ya sanya a cikin Annabi Ibrahim min kamal, daga cika da kaiwa matuƙa da dattako, ma tafarraqa fi ghairihi. Abinda zaka ga shi Annabi Ibrahim, zaka ga wancan yana da haƙuri, yana da juriya, wancan yana da kyauta da sadaka, wancan yana da yawan zikirin Allah, wancan yana da kaza. To duk idan ka tattaro gaba ɗaya kuma sai Allah ya tattara wannan, ya zama Annabi Ibrahim ya zama network. Shi yasa ya zama umma, shi kadai gayya ne. To abin da ya rarraba cikin mutane na nagarta duka idan ka tattaro, ka tsakuro na wancan, ka ɗauko na wancan, ya ƙura maleji, wancan ya ƙura maleji a can fannin, wannan ya ƙura maleji a can fannin, wannan ya ƙura maleji a haƙuri, wancan ya ƙura maleji a kaza. To Annabi Ibrahim kuma gaba ɗayan halayen in ka tattara shi kaɗai gayya ne. Shi kuma duk a wannan sifar sai ka ga inda ka ƙura maleji shi kuma a nan ya fara. To wannan shine istifa wa Annabi Ibrahim. Sannan kuma Allah ta'ala ya zaɓa Ali Imran. Ali Ibrahim, Ali Imran shine walidu Maryam, mahaifin Maryam, Maryam ummu Isa binti Imran, yar Imran. Ko ku a'a shine walidu Musa, shine mahaifin Musa bunu Imran, dan Imran. Kaga kenan da Musa da Maryam duk ayan Imran ne. Da Musa da Maryam ‘ya'yan Imrana ne. To haffa wayannan wannan gidan, wayannan gidajen, fa hadhihi albuyut allati dhakaraha Allah, wanda Allah ya ambata, hiya safwatuhu min alalamin, sune zaɓin sa a cikin bayi. Wata salsala as-salahu wat tawfiqu bi dhurriyyatihim, da zurriyarsu ne ta salsala aka sami wato hayayyafa, aka samu hayayyafa, aka samu silsila mai danganewa zuwa gare su gaba ɗaya. Saboda haka ne Allah ta'ala ya ce zurriyatan ba'dhuha min ba'd, wata zurriya ce sashinta daga sashi. Annabi Ibrahim daga Nuhu yake, Annabi Ishaq daga Annabi Ibrahim yake, Annabi Ismail daga Annabi Ibrahim yake, Annabi Yaqub daga Annabi Ishaq yake, shine babansu. Saboda haka Annabi Yaqub shine a Isra'il, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Annabi Ismail yake. To kaga ba'dha min ba'd, sashin su daga sashi ne. Min haisu me Min haisu annasal, ta sashin tsatso. Haka wa min haisul akhlaq, ta fuskacin kuma ɗabi'o'i ma sashin su ɓangaren sashi yake. Saboda haka zaka ga ɗabi'o'insu iri ɗaya ne. Al'anbiya'u ikhwatun, ‘yan uwa ne, min allat, daga uba ɗaya, mahaifi ɗaya. Wa dinuhum wahid, addinin su ɗaya ne, musulunci ne. Wa shari'atuhum shatta, shari'ar su ce ta sha bamban. Da ka ga shari'ar wancan daban, shari'ar wancan daban, amma duka shari'o'in bautar Allah shi shi kaɗai shine a cikinta, addinin Allah. To kuma da ka ga Allah ta'ala ya ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Zaka ga ɗabi'o'in su ƙwaya ɗaya ne. Kaga ba'dhum min ba'd, sashin su daga sashi yake ta fuskacin tsatso, sashin su daga sashi yake ta fuskacin halaye nagari, halaye na madalla, ɗabi'o'i wanda Allah ta'ala yake so. Ta fuskacin imani zaka ga su kullum inda imani yake a nan suke. Kaga sashin su yayi daidai da sashi, akwai tashabuhu, kamanceceniya a wannan ɓangaren. Sannan Allah ta'ala ya ce wallahu sami'un alim, Allah ta'ala mai ji ne ga irin yaban da kuke wa'annan mutanen. Alim, Allah ta'ala masani ne, daga cikin saninsa da saninsa ya zaɓi wa'annan mutanen. To kaga wannan tazili shi ma ya dace da wannan. Sami'un, ya ji irin ayyukansu. Kaga Nuhu alaihi salam mai yawan kuka ne, mai yawan tuba ne. Wasu suka ce ma summiya Nuh, Nuh an ambace shi saboda Nuh, saboda shi ma Ibrahim ya zama awwah, yana da yawan kuka da kai korafinsa zuwa ga Allah ta'ala, na Allah ta'ala ya yi masa gafara ya karɓi ayyukansa, Annabi Ibrahim. To wannan shine zaɓin Allah ta'ala, kuma ya zaɓe su a matsayinsa na mai sani, da saninsa ya zaɓe su. Insha Allah nan kan gaba ne za kuma mu zaɓe, za kuma mu ji in Allah ta'ala ya haɗa mu gobe roƙo kuma na matar Imrana sakamakon wannan isti'naf, wani sabon bayani ne da Allah ta'ala ya ba mu labari don mu ɗauki wasu darussa, mu ɗauki wasu izina, mu faɗaku kamar yadda Alkur'ani yake shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To da Allah akwai dan uwa da muke zaune da shi ga gun zaman sa can duk shekara. Wannan shekarar ne kawai Allah ta'ala bai kaddara zaman sa ba, kuma yau ma Allah ta'ala ya karɓe shi. Sai shekarar ta zo masa da laulayi na olsa da zazzaɓi da sauransu, har ta kai kuma aka kwantar da shi a asibiti. To yau kuma Allah ta'ala na dahu maulahu, majabarcin lamarinsa ya kira shi. Kaga wannan kiran kuma dole zai amsa kira, ya kuma amsa kafin mu ma ya kira mu. Allah ta'ala ya masa gafara, Allah ta'ala kuma ya datar da shi da bonanza ta rahama da ake a wannan watan. Yanda Allah ta'ala ya buɗe ƙofofi na rahama a wannan watan, yake cewa an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, an kuma rufe ƙofofin wuta gaba ɗaya. Kaga wannan kinaya ce na Allah ta'ala rahama yake rabo, kinaya ce na Allah ta'ala yana karɓar tuba, kinaya ce na Allah ta'ala yana ‘yanta wuyaye kamar yadda ya farta. To yadda Allah ta'ala ya sa tafiyar da ya tafi ne ‘yantacce daga wuta, Allah sa kuma ya jannatul firdaus ita ce makomarsa. To sannan kuma za a kawo shi, ko ma an kawo shi yanzu, za mu yi masa sallah insha Allah. Sai a ɗan dakata, sai dai masu yi itikafi. Shi mai itikafi baya duba mara lafiya ba kuma ya zuwa janaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi yakan shiga gida, akwai mara lafiya a gidan amma baya zuwa duba shi, sai dai ya ce ya wancan mara lafiya, yana tafiya yana fitowa yana faɗa ya wancan mara lafiya, kaman bai je gurin ba, yana dai faɗa ne haka, amma ba zai je ya duba ba. To wanda ba itikafi yake ba insha Allah sai mai musu. Wanda kuma yake itikafi yana kan babbar ibada wacce take ya tsare kansa bai tafi kasuwa ba, ya tsare kansa bai tafi kafintanci ba, ya tsare kansa bai tafi aikin gini ba, ya tsare kansa bai tafi tuƙi ba, ya tsare kansa bai tafi ziyarori ba, ya ce ya tsare kansa Allah ya bar wa lokutansa. Kaga wannan kaman irin abin da za mu karanta na gobe ne na matar Ali Imran a wacce za ta yi ga yatta. Kaga wannan babbar ibada ce, tsara kai, a ce ni lokuta na da numfashin da zan duka da baccin da zan da rayuwata na tsare shi na bar wa Allah shi. Kaga yana kan babbar ibada mai itikafi. Shi kuma sai ya roƙar masa wato rahama ta Allah ta'ala, kuma ya roƙar masa kankarar zinubai, ya kuma roƙar masa afuwa. Allah ta'ala kuma mai afuwa ne. Gashi kuma mun zo goman ƙarshe, Allah ya sada mu da alkhairan da yake ciki. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.